Ci gaba da Allah. Ku lura a nan, ya ce in an zo ana la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha, ya ce daga baya kuma an ɗan ji gajiya, in an ɗan ji gajiya sai a ɗan sa waƙe-waƙe haka a ciki, sai a dinga la ilaha illallah Allah, la ilaha illallah Allah. Ma'ana sai ya ce kun ga ita bidi'a, me ma'anan bidi'a a gurin sa? La ilaha illallah. Ta bayyana ko bata bayyana ba? To kai ba wahabiye dabba wawa da ka ba su hankalinka, ka zaman toki dagumi kana bin su da sunan suna sada ka da sunna, da sai ku tambaye shi a gurin, idan wannan ya zama shine bidi'a, la ilaha illallah ta zama bidi'a, to ina sunnar? Tunda dai bai da wani abu a makwafin la ilaha illallah, in ba addinin gidansu zai ɗauko ya kawo mutane ba, wannan addinin manzo Allah ne. Da ya kamata ku tambaye shi a gurin, da la ilaha illallah kace wannan shine biɗa, har da cewa biɗa tana caccanzawa, inda kana son miyan yakuwa wata rana sai ka ji matsalan wai daga ƙwaƙwalwa yake. La ilaha illallah ta zama biɗa da bakinka, gashi kun ji fa da bakinsa ya ja, ya ce muna zuwa muna zikiri muna la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sai ya ce daga baya kuma sai aka canza, sai aka zana la ilaha illallah Allah, la ilaha illallah. Sai ya ce matsalar biɗa tana caccanzawa. Me biɗa a gurin su? La ilaha illallah. Me biɗa a gurin su? La ilaha illallah. Gashi dai, gashi da bakinsa Allah ya matse shi da bakinsa gashi. To kai yanzu kana da hankali, ka san kana da tunani, in dai kai ba ma iyayenka zina suka yi suka haife ka ba, la ilaha illallah ka zo suna dora ka suna ce maka ita ce biɗa, kuma ka ɗauki tunaninka ka basu, in ba kai wawa bane baka da rabon duniya da lahira. La ilaha illallah ta zama biɗa, gashi dai da bakinsa gashi. Bari mu ƙara danna yan uwa kuji. Gata gata gata, alhamdulillah, gata, bara ƙara danna aji.